On mdundo.com.
Break it. Okay. We know what to do.
Just like that.
We about to take it to the gym just like that. This is danger.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'ar wannan channel namu mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mun wuni lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Murangis, daga nan DMAX Digital Channel. So a bidiyon mu na yau ina son koyar da mu abun da ake kira wato Trust Wallet. Za mu yi class ne akan Trust Wallet. Zan nuna mana yadda za ka yi ka sayi coin a Trust Wallet, ka kuma sending ɗin shi daga Trust Wallet ya tafi exchanger ko kuma zuwa wani wallet. Sa'ilin nan zan nuna mana, a taƙaice dai zan nuna mana class ne based on abun da na sani akan Trust Wallet, saboda waɗanda ba su san wannan abun ba da kuma 'yan uwana wanda suke amfani da harshe ta Hausa. So da farko dai za ka zo Play Store. Ina so in yi shi daga farko ne, from scratch. Da ka zo Play Store, idan ka zo Play Store, duk wanda yake aiki da Android ya riga da ya sani, mai aiki da Apple kuma zai iya downloading ɗin shi a Apple Store ɗinsa. So za ka zo inda ake kira Play Store na Android Store kenan, sai ka taɓa searching. Idan ka zo gurin search, wato nan gurin kenan, gashi nan zan na indicating mana saboda ana understanding. Wannan gurin ɗin in ka zo za ka yi searching a gurin. An fahimta? So abunda, okay, mu zo search, za ka yi searching Trust Wallet. Trust Wallet, sai ka yi search. Kuma ka yi searching, in kana da shi a wallet, in kana da shi akan wayanka, zai nuna maka wani abu kamar haka. Idan baka da shi kuma, zai nuna maka install a wannan gurin ɗin. Nan inda ya nuna open ɗin nan, zai sa install. So sai ka yi installing ɗin shi. So ni na riga da na yi shi, na yi abun nan downloading sabo, kuma ina so mana wannan class ɗin saboda kowa ya fahimci menene a cikinsa a taƙaice. Sai ka ce open. Idan ka buɗe Trust Wallet, zai nuna ma wani abu kamar haka. Idan muka kula, a nan kun ga create wallet, a nan kuma I already have a wallet. Inda ya rubuta maka create a wallet ɗin nan, za ka yi creating sabon wallet kenan. Inda ya rubuta maka I already have a wallet kuma, ma'ana kana da wallet ɗin lokacin, kana da shi already, ka yi creating kenan. So za ka zo ka taɓa new ne, muna so mu buɗe new wallet, so za mu yi clicking ɗin wannan. An fahimta? So sai ka taɓa create a wallet. Idan muka kula daga nan a ƙasan nan ga term and condition, then accept kawai da ka yi policy nasu, ka yi clicking ɗin shi, sai ka ce continue. Idan ka ce continue, zai baka ya zai nuna ma wani guri kamar haka, kai creating ɗin password ɗin da za ka yi amfani da shi a wallet naka, gurin da in ka zo za ka buɗe shi zai buɗe ma. For example, ni na danna nawa, ana fahimta? So na sa shida, zan sake ƙarawa saboda me? In yi confirming kenan. Abun da na sa da farko shi zan ƙara sawa. Wallet created. So idan muka kula yanzu a nan gurin, ga wani abu guda uku nan, nan gurin ɗaya, biyu, uku, duka za ka yi acceptance ɗinsu in ka in ka karanta. So idan ka yi accepting ɗinsu, sai ka ce continue. To a kula da kyau, wannan gurin da yake rubuta abun nan your secret phrase ɗin nan, secret phrase ɗin nan da ka ɗauke su ka kwafe su a paper. Idan har ka saka kaya kuɗaɗenka ko coins naka a cikin wallet ɗin nan, in dai har waɗannan ba sa nan, gaskiya an yi asaran wallet ɗin har abada, ba wanda zai dawo ma da shi. Fine. So za ka iya ɗaukan wani wayanka ka yi snapping ɗin shi, ko kuma ka sa biro da paper ka kwafe shi, duk yanda ka gaya maka kawai za ka yi. So next abun da za ka yi, then you snap. Idan ka yi samu ka yi snapping, don da ka zo ka maimaita su ne. An fahimta? Bari na samu na yi snapping ɗin kayana dai mu gani. Then yawwa, so very good. Sai ka ce continue. Idan ka ce continue, to arrangement ɗinsu a farko, snap da kai ko kuma copying da kai, sai ka kula.
Ya rubuta maka phrase ɗin suna nan guda zuwa 12 ne. So za ka ɗauki wanda za ka yi amfani da shi da farko. Yanzu muka ce number one ya rubuta mana, sai ka copy abun da ya sa. I will copy my own firm direct don da su wargaza shi saboda ka yi confirming, su tabbatar ka kwafe shi da kyau kenan. An fahimta? So don Allah in an ji daɗin bidiyon a yi subscribing ɗin channel ɗin, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda na sake sabon bidiyo ake samu. So in je impulse get six dash get and evil tomorrow and turned. So in ka yi yayi daidai, za ku ga ya nuna maka abun nan straight forward. Da ku gan shi ya ce done. In mun kula, gashi nan a ƙasa ai ya rubuta mana done. So in bai yi daidai ba zai sa error a gurin. So done, wallet is created now. So an fahimta, wallet namu now ya yi creating. So sai ka cancelling nan guraren ɗin gabaki ɗaya. Yawwa. So idan ya nuna maka wallet abun nan naka haka, yanzu gani nan akan dashboard nawa. Idan muka kula daga ƙasan nan ya ba mu settings, an kalla ga browse, ga discover, ga kuma wallet. So yaya ake amfani da su? Abun da yanzu za mu yi magana a kai kenan. Yaya ake amfani da Trust Wallet? Gashi na yanzu dai ga mu da wallet. Wallet namu kuma abun da ya kawo mana a taƙaice default. In muka ce default, wato ɗan asali da yake zuwa da shi, gashi nan abun da ya kawo mana BNB, Bitcoin, Ethereum and BNB Smart Chain. So wani zai ce zai confuse, bari in explaining abu kaɗan a nan gurin. Nan wannan tsakanin BNB Beacon ɗin nan da kuma BNB Smart Chain. An fahimta? BNB Smart Chain shine wanda ake kamar gas fee. Akwai abin da muke kira gas fee idan ka zo transaction under blockchain kamar Ethereum blockchain, Bitcoin blockchain, Solana da sauransu, su Tron. So dole akwai ɗan gas fee, abu kamar bank charges. Hamma na yanda za mu fahimta bank charges, in kai transaction daga Zenith Bank zuwa abun nan First Bank haka, so za a ɗan cire 10 naira da sauransu. So ba za su ɗauki wannan BNB Beacon Chain ɗin ba, no. Sai dai su ɗaukan maka BNB Smart Chain. So da shi ake gas fee, da shi kuma ake abun da ake kira swapping. Insha Allah a wannan bidiyon duka zan yi treating mana A to Z Trust Wallet tutorial ne wannan. Zan koyar da abu daga farko zuwa ƙarshe na abun nan na Trust Wallet class akan shi. Very good. Idan ka taɓa gurin yanzu, idan muka zo muka taɓa discover ɗin nan, da mu ga me zai nuna mana. So da na taɓa discover, mun kalle shi a sama yayi indicating ba. Okay. So a discover ɗin nan gashi nan zai fitar mana da abubuwa ne da dama. Programs ne da suke cikin wannan gurin da da ka ɗauka. Misali, in muka zo, in kun lura daga nan, mu kula mu ga wani abu. A nan gurin ya rubuta staking, ma'ana staking coins ne waɗannan. Wannan DeFi, decentralized finance tokens. In muka ƙara sauka ƙasa, mun kula ga lending, borrowing. Wannan ana iya kaman karɓan aro a cikin su kenan. Ga smart chain, wannan kuma coin ne na under abun nan. Ga DeFi da sauransu dai duka a under wannan ɗin. So idan muka sake taɓa browse, okay, let me talk. So a browse ɗin nan, fine, yawwa, to yanzu ya kawo mana abu cikin browse ɗin nan. A sa hankali da kyau. Idan za ka sayi coin, akwai a nan waɗannan guraren duka da kuka gansu nan, blockchains ne daban-daban, ga su nan kamar yadda ya bamu a gurin discover. Idan muka kula, idan za ka yi swapping ɗin coin ɗin da ya shafi misali BNB, da ka yi amfani da Pancake.
PancakeSwap. A nan ake swapping coin to coin. Uniswap ɗin nan shi kuma yana amfani ne a gurin me? A gurin amfani da menene muke kiran shi ne, Ethereum blockchain haka da sauransu. So amma Ethereum blockchain aka fi amfani da shi. So kowanne yana nuna maka ga abubuwan da waɗannan kamar su yield farming da ka sa abun nan, duka zan zo na yi bayanin su a cikin insha Allahu. So a nan duka za ka tafi da abun nan naka, za ka zo ka ɗauka. Yanzu misali idan muna so mu yi swapping ɗin coin na BNB, yanzu misali kamar a ce an samu wani project, amma an ƙirƙiri project ɗin akan smart chain project ne. So bari mu koma kan wallet mu yi yanda za ka kunna coin, ka gane wannan coin ɗin wani network ne, wani network ne tukunna, first of all, kafin mu je swapping. So idan aka kula daga nan ga wani abu na arrow guda biyu. In kana so ka kunna coin, yanzu misali an fito da sunan wani coin, sunan shi misali mu ɗauka mu ce Little Mox ko kai dai kowane coin dai haka. To a wani blockchain yake? Yanzu misali in kana so ka duba ka kunna wasu coin daban, da ka taɓa wannan gurin, duka zai fito maka da projects ga sunan kaca-kaca, kawai sai wanda ka ɗauka. Duk wanda ka kunna, in za ka kunna shi nan kawai za ka zo ka tura gefe. An fahimta? Ga shi waɗannan gurin kawai za ka taɓa ka ture shi gefe. So misali in na kunna wannan Harmony One ɗin nan, mun kula ga sunan na kunna coin guda gurin guda shida. To bari mu gani shin da gaske sun zo ɗin ko ba su zo ba. Sai ka koma baya, za ka zo ka gansu. Mun fahimta? So ga sunan. Ya za mu yi kuma mu gane cewa wannan coin ɗin yanzu kamar wannan coin ɗin da muke kiran shi da Harmony ɗin nan, wannan yaya za mu gane wani blockchain yake? So za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, to kaga shi kansa ma is a coin. In aka ce coin and token, akwai difference between coin and token, mu fahimta. Idan muka ce coin, wato wanda shi yana cin gashin kansa ne, ba an ƙirƙire shi ne under wani abu ba, shi ma yana da blockchain nashi na kanshi. Idan aka ce token kuma, da mu muka ce token, shi token kuma kaman wanda aka ƙirƙire shi a ƙarƙashin blockchain ne na wani coin. An fahimta? So kamar a ce BNB blockchain, sai aka ƙirƙiri wani coin a ƙarƙashin BNB blockchain, so muna kiran shi token. That's the difference. So bari mu nemo coin da zai zama mana kamar token ne. Wannan ma is a coin, KB is a coin. So dukansu suna da blockchain nasu na kansu. Is a coin, is a coin, BNB. Let me check. Bari mu dubo wani dai mu gani so that mu fahimci abun yadda yake. Bari in yi searching wani abu, bari in yi searching wani coin mu ga. Ok, yanzu for example ga wannan abun, mu kula mu gani. In kun kula, ga Pancake Swap da kanshi is BEP20, ga Beefy Finance is BEP20, ga Bakery is BEP20, ga Compound ERC, Aave token ERC. Kun kula, wannan ma is ERC Maker ɗin nan. So ga wannan is gas. So dukkansu na yanzu in mun kula, ERC ɗin na yana nufin Ethereum blockchain ne, BEP20 kuma yana nufin ɗin abun nan Binance blockchain ne. So duk coin ɗin na yanzu kamar Pancake da ka iya swapping. In ka kunna Pancake misali, sai muka sake muka kunna wannan F token ɗin nan, to bari mu ga difference ɗinsu. So bari mu ga difference ɗinsu kamar yadda na faɗa. Yanzu misali da muka zo ga sunan anan, mun kalla ga Cake nan ko? To I want to swap Cake, to I have to, in ina so na yi swapping ɗin Cake, dole na in samu wannan coin ɗin BNB Smart Chain. An gane? Dole dan sayi BNB Smart Chain kafin in samu zarafin da dan yi swapping ɗin Pancake ya dawo min wallet. To yaya ake yi a yi swapping? Ina so na yi swapping ɗin coin, ina da BNB, ina so in sayi Cake. So zan zo in danna nan gurin browse ɗin nan. Don ka taɓa browse, so sai ka tafi kan Cake, Pancake Swap, sai ka taɓa Pancake Swap. So za ka jira shi zai yi booting ko?
Mu ɗan jira mu gani. Very good. Ok, so idan muka kula, mu kula da wani abu guda ɗaya, don Allah a sa hankali, dan nuna mana wani abu. A fari na farko ga connect, an gane? Yanzu wallet ɗina is not connect, Trust Wallet na is not connected, bai haɗu da Cake Pancake Swap wallet ba, a coin ba, an gane? So sannan bugu da ƙari, in ka kalli saman nan kuma da ku ga logo na Ethereum. So yanzu haka ban canja shi from Ethereum blockchain ya koma min BNB Smart Chain ba. So yanzu zan mai da shi, yaya zan yi hakan ne? So the next abun da dan yi shine zan zo in duba, in taɓa kan gurin logo na Ethereum nan. Idan ka taɓa logo na Ethereum, in muka kula, gashi nan ai ya nuna mana wannan yayi ticking. So ga Smart Chain, ga Cake, waɗannan dukka su Solana, Polygon, Cronos, dukkansu waɗannan different blockchains ne. An fahimta? So abin da nake so na yi shine ina so in dawo da shi kan Smart Chain, sai in taɓa Smart Chain. Yanzu mun kalla logo ɗin ya canja? Mun gani? Gashi nan logo ya canja. So za ka yi amfani da Smart Chain kenan. So idan da a ce ina da Smart Chain yanzu a nan zai nuna adadin Smart Chain da nake da shi. Cake ma zai nuna adadin Cake da nake da shi. So sunan coin ɗina da nake so yanzu ga BNB, ga Cake. A lura, BNB yana sama, ga Cake a ƙasa. Idan kana so a Pancake Swap, idan da ka yi swapping ɗin coin, so sama yana sayan ƙasa ne. Abun da ake nufi, da ka juya BNB ya koma Cake. An fahimta? Kullum haka za ka yi. To before ka zo wannan gurin, kafin nan, so za ka taɓa connect ɗin nan in sabon wallet ka buɗe. An fahimta? Saboda bai gan shi ba, so sai ka taɓa connect. Zai kawo ma abu haka, sai ka ce, sai ka taɓa Trust Wallet kawai, sai ka ce connect. Yanzu in yayi connect, zai cire nan gurin. Mun kalla ya kawo folder. So yanzu wallet namu is ready, is connected. An fahimta? So next abin da za mu yi shine me? Sai mu duba, mun ce sama ne yake sayan ƙasa. To yanzu mu ɗauka ba Cake da mu saya ba. Idan ka taɓa gurin Cake ɗin nan yanzu misali nan, automatically zai fito maka da coin ɗin da suke blockchain ɗin BNB ne. An gane? Misali sai na taɓa nan kan Cake, to zai ciro min gurin searching in ma coin ɗin ba Cake dan saya ba. An fahimta? Duka ga sunan, ga su ADA, su Alice, Alpha, Polkadot da sauransu. Duk wanda ka zo ka taɓa kan shi zai faɗo, zai cire, zai koma can gurin ɗin. Misali na taɓa kan Alpha. Network is slow. Ok, gashi nan mun gan shi. So yaya za ka yi kai quantifying ɗin Alpha ɗin nan ka gane cewa guda nawa kake so? Misali muna da BNB 0.08 BNB. Mu kalli quantification ɗin yadda zai bamu. Da mu samu idan muka saka 0.08 BNB equivalent yana daidai da dala USD 26.37. A nan kuma gurin Alpha ɗin nan za ka samu 1446.64 Alpha for now, a yanzu kenan a fahimta. An gane? So wannan gurin ɗin mutum ina so a fahimce shi da kyau sosai. Idan kuma kana so yanzu misali kana da BUSD ne ko USDT za ka saya da shi, to sai ka koma sama. An gane? Sai ka taɓa BNB. Gashi nan na taɓa BNB nawa, sai na dawo, sai na zo sai na taɓa, sai in yi searching in ga BUSD nawa nan anan. An gane? Gashi nan sai na taɓa BUSD. Idan za ka sayi, in za ka yi swapping ɗin coin a Trust Wallet, so kana buƙatan dole ka canja abun nan USDT ka ya koma BUSD. Madalla. So dole ka za ka mai da shi ya koma wannan, ko kuma USDT BEP 20 shi ma akwai shi. So yanzu sai mu koma sai mu ce 26. Yanzu for example sai na share wannan, sai na saka yanzu 27. Ka gani?
Da na haɗa 27, kun ga ga abun da ya bamu a BUSD. So yanda ake swapping ɗin coin kenan. Very good. Idan kuma kana so ka yi swapping ɗin blockchain na Ethereum ne, to ba wai Pancake da ka so ba. So za ka tafi kan me na ce mana next, muna da Uniswap. A ciki ake swapping ɗin duk wani coin ɗin da yake blockchain na Ethereum. Sai ka taɓa shi, gashi nan PancakeSwap. In muka kula a nan sama, automatically har ya kawo mana Ethereum blockchain shi ma. An gane? So sai ka jira shi. Sorry, it's coming. So in kun kula shi ma kun gan shi is not connected. Ya nuna mana bai yi connecting ba. So shi ma dole za ka yi connecting as a start, in dai da farko ka fara kenan. So sai ka ce connect. Idan ka yi connecting shi kuma sai ka haɗa shi da wallet. Kar ka ɗauki Coinbase tun da baka da Coinbase. So sai ka ce wallet connect. In ka taɓa wallet connect, ka ce connect. So ka sake taɓa connect. Sai ka jira shi, shi ma in ya gama connecting, fine, ya riga da ya ɗauka. In kun kula gashi nan fari ya kawo Ethereum. Automatically shi ma ya kawo mana Ethereum tun da Ethereum blockchain ne muke. So baka buƙatan ka zo ka canja wannan gurin kuma. An gane? Tun da Ethereum ne, simple as that. So next thing you have to do is that sai ka zo ka duba coin ɗin da ya tafi daidai da blockchain ɗin. Kana taɓa gurin select token ɗin nan, shi ma automatically zai nuna maka coin ɗin da suke nan a blockchain na Ethereum ne. Mun kalla? So ga iya ga sunan su 1 inch su me duka. In ka saka shi ma the same abun da ka yi a BNB, the same thing za ka yi a kan wannan gurin shi ma. Fine. So idan ka zo Ethereum naka na sama, Ethereum zai sayi 1 inch kenan. Sai muka zo nan gurin balance nan gun zero nan, sai ka taɓa, sai ka saka 0.08 Ethereum. So zai baka total number of inch da ka samu a nan, 1 inch. Yana fetching ɗin pricing ɗin ne yanzu. Bari mu gani. So kana da 226.52 inch yanzu haka kenan. An fahimta? Which is what zai kama price ɗinka na Ethereum. Ga shi can 133.33 yanzu kake da shi na dollar. Kana da dala 133.33. Ga abun da nake faɗa, gas fee ɗin Ethereum suna da gas fee mai yawa gaskiya. Ga shi nan a nan. Da su caje ka gas fee ne wannan 0.00035 Ethereum, which is equivalent equal to daidai yake da dala 3.35. An fahimta? So yanda ake swapping kenan. So bari mu ɗaga daga swapping mu koma next abun nan. So sai mu je settings. A gurin settings ɗin nan ake settings ɗin wallet. Da ka iya adding wallet sama da guda biyar a cikin Trust Wallet naka. Za mu zo mu yi yanda za ka kwafo wallet address ka kunna coin duka a cikin Trust Wallet insha Allah a wannan class ne. Very good. So a wallet yanzu a sama da mu fara da sama. Bari mu fara da abun da yake sama mu gani. Idan ka zo yanzu, for example, za ka zo kan wallet sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi yanzu kana so ka ƙirƙiri wani wallet ne, to mu kula mu ga wani abu nan. In muka zo nan ga ɗigo-ɗigo guda uku da wallet naka, nan kuma ga plus. To in kana so ka buɗe sabo, plus ɗin nan za ka taɓa kawai, wannan plus ne. So in ka taɓa plus ɗin nan zai zo ya attempting. Kun gani, the same process da na fara class ɗin nan da shi. So mun wuce wannan jadawalin insha Allahu. A nan kuma in kana so ka gane security phrase naka na farko, misali takardan ya ɓata amma wallet ɗin na wayanka, kana da shi, kana so ka kwafe shi da wuri ka ɓoye, so zai ka zo ka taɓa wannan zero guda ukun ɗin, sai ka zo daidai inda ya rubuta maka wannan gurin show secret phrase ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai kawo ma secret phrase ɗinka in ka sa password. An fahimta? So secret phrase ɗin zai zo ya nuna ma, misali sai ka ɗora password ɗin da ka saka ya buɗe. Yanzu zai buɗe maka secret abun nan ɗin. In kun kula, ga babban stop ya sa a nan. Kana kunnawa, in mutane suka gani, gaskiya taka ta ƙare, da su iya ɗorawa akan wallet ɗinsu su cire maka duk kuɗin da kake da shi. So that is it. Bari mu juya mu koma baya. Mun gama da gurin wallet. Nan kuma gurin dark mode. Dark mode ɗin nan da abun nan ne da dai mun gan shi. Dark mode dai ma baki, wasu sun fi iya aiki da bakin screen, wasu sun fi iya aiki da fari. So da ka iya mai da shi nan, amfaninsa kenan. Sai price alert. Misali, kana da coin, ka sayi BNB a $200, ya kana so in ya kai $210 ko da 20 ya gaya maka, kai da ka sayar a haka. So a nan ne da ka zo ka kunna wannan, sai ka zo ka kunna nan gurin kawai. In ka kunna shi, the more coin naka ya kai wannan amount ɗin, ko kuma wani coin da ka seta alarm ya ɗan yi raising, ya yi appreciating, ya bada wani riba, zai kawo maka directly. So yadda abun nan shi kuma yake aiki kenan. An fahimta? So za ka yi oning ɗin shi, ga sunan a nan akwai da kake da su a wallet da ka iya bawa BNB ne ko waye. So duka da ka seta su, amfanin shi kenan. Sai contact, wannan kan normal ne. QR code. So wannan barcode scan ne. Sai wallet, wannan is normal. Preferences and security. Security nan is very important. So security nan shine wannan gurin za ka zo ka sa, za ka zaɓa. Yanzu kaga security scan da sauransu ga sunan auto locked immediately. Kana kashe Trust Wallet naka ya kulle duka. Za ka iya ka seta biometric in kana son biometric akai. Sai mu je kan preferences ɗin nan, shi ma gashi nan. Currency, kai kana ɗan Najeriya, kana so price ɗinka a Trust Wallet ya daina nunawa in dala, yake nunawa in naira. So sai ka nemo shi a nan, ka yi scrolling, ka yi scrolling, ka duba naira, PN, gashi nan Nigerian naira. So yanzu kuɗinmu ya koma Nigerian naira. In muka zo wallet namu, za mu gani zai na nuna. Kun gan shi, gashi nan. So wani zai fi fahimtar haka, amma to be not kuɗin da ka gan shi a Trust Wallet nan ba shine actual kuɗinka ba, saboda in ka je sai da kayanka a black market da ka sai da su. Sannan price ɗin Trust Wallet gaskiya kullum yana zama ƙasa, yana zama ɗan ƙanƙani ne. In aka ji daɗin bidiyon nan, don Allah a danna min subscribe, a taɓa alaman ƙararrawa, a yi liking bidiyo na, a yi comment a comment section, zan amsa ko. Thank you.